Alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka Malami, yau ga ka Lafiya alhamdulillah.
Barka, kana lafiya ko?
Yau muna ranar Juma'a 27 ga watan Satumba, ƙungiyar AES da take a cikin wannan ƙasa ta Libya, cewa da babban birnin ƙasar Tripoli kenan. Yau an gudanar da muhimmin taro na AES kuma kun halarci wannan taron. Menene ra'ayinku ga kuma fahimtar ku ga wannan taron da ake gudanarwa lokaci zuwa lokaci?
To, bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na farko dai abin da za ni waɗi dangane da wannan taro da mun kai na ƙara goyon baya ne ga CNSP da ƙasashe guda uku suka ƙunsa.
Alliance d'États du Sahel.
Aiwa, Burkina Faso, Mali da Niger duka dai mun soutenir abin sosai sosai. Kuma a nan cikin Libya akwai comité de soutien à l'Alliance kenan na AES. Ko ZAYAS kenan ake cewa. Gaskiya an yi taro lafiya kuma an ƙare lafiya. Ga mu nan daban-daban. Da zai haska mana ma da za a gani akwai mutanen Mali, Burkina Faso da Niger dai duka, kuma al'adu mun gwada al'adu daban-daban. Maza da mata an goyi bayan abin nan kuma an ji daɗi sosai, kuma muna nan ba gudu ba ja da baya.
Insha Allah.
Insha Allah, bisa ga wannan muna ba su goyon baya duka ƙasashe guda uku. Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kawunan mu.
Amin ya
Ba ƙasashe guda uku ba, wagga tahiya ce ta Afirka gaba ɗaya. Duk Afirka ɗin da ke so ta shigo ciki ana maraba da ita.
Masha Allah.
Insha Allah, waɗanga dai ƙasashe guda uku su ne mafaran abin suka buɗe wagga Ƙungiya za a ce mata dai ta Alliance.
Ƙungiya.
État du Sahel kenan duka mu le Saheliyo Sahelian kenan.
Masha Allah. Tamam. Yanzu to a gurguje kuma a ƙarshe, wani kira kake ma matasa, musamman ma 'yan Nijar, game da wannan tahiya da ake yi ta ƙungiyar AES na sanin muhimmancin juna tsakanin Mali, ka san kai matashi ɗan Nijar, ka san ɗan Mali ɗan uwanka na, ɗan Burkina ma ɗan uwanka na? A gurguje, wani kira kake ma matasan mu 'yan Nijar don sanin muhimmancin wannan tahiya?
To, a gurguje dai kiran da za mu yi ma matasanmu da na Nijar da na Mali da na Burkina Faso da dukkan sauran ƙasashe ma, don mu duka kowa zo muna tare da shi. Mu ba abin nan muhimmanci, mu ba shi muhimmanci sosai, mu kama ma shugabanninmu, musamman mu matasa, wagga tahiya ta matasa ce mana. Saboda matasa su ne yanzu ke juya al'amura da duka. Da wani goyon bayan kun diba kun gani lokacin da aka yi kudeta, yawanci za ku ga matasa suke taya can skadri suna ba da lokacin su.
Can suke kwana ma wajen wata 5 ake can ma.
Can suke yawa. Suna ba da gudunmuwa da goyon baya, ba gudu ba ja da baya, ko kashe su za a yi ko menene, wasu ma ko abinci ma ba su ci. Amma ba gudu ba suka goya ma shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani baya bisa wannan al'amari, kuma mun ji daɗi.
Merci.
Mun ji daɗi sosai. Kenan matasa ku kama ta ga a yi ta, mu hidda harka siyasa na cewa sai parti kaza sai kaza.
Sai wane, sai wane, ra'ayi dai a taƙaice.
Yanzu Tun da mu shugabannin ga suna sama kuma sun kwato mana yancin mu, ni inda mun ka ji daɗi mu matasa, inda suka kwato mana yancin mu ga Turawan nan da ke mana mulkin mallaka. Wannan ma ko ba a yi komi ba mun ji daɗi wannan waje.
Gaskiya ne.
Mun samu independence in kanmu, yanzu ne muka samu. Da colonization mu ake yi. Wannan colonization mun wuce shi, ya kamata ku sani.
Muna To muna godiya sosai.
To, shi dai za mu yi magana a kai insha Allah.
A taƙaice dai matasa, kun dai shi bayanin da Malam Abdulbasit, a president ɓangaren abin da ya shafi matasa a yankin Misrata nan cikin wannan gari na Tripoli, insha Allah ta'ala, cikin ƙasar Libya. Kamar dai da muka muku bayani cewa ƙungiyar AES da take a ƙasar Libya za su gudanar da wani muhimmin taro, maza da mata za su zuwa wajen wannan taro domin nuna goyon baya ga waɗannan ƙasashe guda uku, cewa da Niger, Burkina Faso da kuma Mali a nan cikin ƙasar Libya da muke. Don haka mun haɗu da mamanmu, uwarmu mai ba mu shawara idan muka yi ba daidai ba, ta yi muna nasiha da sauransu. Za mu yi mata tambaya kaɗan game da wannan al'amari, ya suke kuma ƙara fahimta su. Mama, ina ini?
Lahiya lau ɗana.
Kuna lafiya ko? To, masha Allah.
Lahiya lau.
A gurguje, game da wannan taro da ƙungiyar AES ta gudanar a nan cikin ƙasar Libya, menene ra'ayinku kuma wani haske kuke gani game da wannan?
Wallahi mu ra'ayinmu dai, abinda muke ra'ayi cikin, je me présente d'abord, Hawa Boubé, la présidente de section AES COSAES Libye, Niger.
Insha Allah. Insha Allah.
To mu dai gaskiya AES din ga muna goyon baya kuma muna so al'ummar Libya Tripoli kawo muna goyon baya saboda AES.
Ƙasashe ne.
Ƙasashe, ƙungiya ce da ƙasashen mu uku, ba nan ba Libi, Niger muna da wannan ƙungiya. Kenan ya kamata mu ma nan Libya a ce mun tashi Tsaye karara, tsayin daka.
tsaye.
Mun ba ku Mun goyon baya saboda
nuna goyon baya. To, a gurguje mama, game da matasa, musamman ma 'yan Nijar. Kusan a da irin waɗancan mulki zaka ga an raba kai, sai ka ga ɗan Nijar yana kallon ɗan Mali kamar ba ɗan uwan shi ba ne ba, ba masoyin shi ba, ko kuma yana kallon ɗan Burkina ba masoyin shi ba ne ba, sakamakon siyasa ta duniya. Yanzu yau da muka zama uwa ɗaya uba ɗaya, wani kira kuke ma matasa, musamman ma 'yan Nijar, don su gane wannan tafiya?
To, ni dai ina ma matasa ina Jan hankalin matasa.
jan hankali.
Yanzu ba lokacin siyasa ba ne ba, yanzu lokacin patriotic ne.
Na'am, insha Allah.
Kamata yayi mu tashi tsaye.
Tsayin daka.
Tsayin daka.
Mu gane cewa waɗannan
mu gane cewa wanga ƙasashe uku yanzu mun zama uwa ɗaya uba ɗaya.
Ɗaya, insha
Yau in kana Mali, kai ɗan Niger ne. In ɗan Niger kana Burkina, ka tabbata ka sani kai ɗan Niger ne, babu wani bambanci. Yau abu ne kamata yanzu ba daɗin ta ba, amma gwagwarmayar da muke mu ma ɗiyanmu da jikokinmu da kamakunninmu su zo su yanzu ma
kamar yadda Turawa suka yi suka mulki kakin ne da dama, waɗanda suka ka abin da ya shafi yi muna mulkin mallaka, waɗanda suka yi a wancan lokaci sun yi ne saboda iyansu da jikokinsu su
Turawa sun nema ne saboda nasu. Mu ma yanzu da mun gane an ce mu talaka ne, alarka mu ba talakawa ba ne ba. Turawa wayo ne suka muna da dubara. Yanzu kamata ya 'yan Afirka, 'yan Sahel Mu gane da Bature ya ɓadda mu, mu gane da yanzu ne lokacin mu, yanzu ne muke so mu tashi tsaye mu
mu gane. Masha Allah. Mu yi gwagwarmaya.
Mu yi gwagwarmaya, mu cimma burin mu.
Masha Allah, Masha Allah.